Ina neman auren wannan Mariya. Insha Allah.
Kaiwa.
Eh?
Kaiwa ne ban ji ba.
Abdullahi Lau. Ni ne Malam Abdullahi Lau. Ni ne Malam Abdullahi Lau, ina neman ma ni ne wakilin Usman Umar. Na zama mashi auren Mariya.
Insha Allah. Assalamu alaikum. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni sunana Nura Sa'idu, kuma ni ne waliyin Mariya Muhammad. Sannan na aura ma Malam Usman Umar da Mariya Muhammad a bisa sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan sadaki ₦150,000, kuma an biya lakadan ba ajalan ba. Saboda haka muna faɗa mutane su shaida da wannan aure. Allah kuma ya sa albarka a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, na amsa mashi insha Allah.
Na'am, ba mu ji ba.
Na amsa mashi. Suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki ya tara mu a wannan wuri don ainihin wato ɗaura auren ainihin Maryam ko Mariya Muhammad da kuma Usman Umar. To kuma shi wakilin Usman Umar ya zo ya nemi auren Mariya Muhammad wajen ainihin waliyinta Nura Sa'id, wajen waliyinta. To shi kuma ya bashi, shi kuma ya karɓin masa, zai je ya kai masa akan sadaki 150,000. To muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu wannan aure albarka. Allah ya tabbatar da zuriya ta gari. Allah ya tabbatar da zuriya. Yanzu ɗaurin aure ya kullu. Don haka akwai ayyuka, sako da zaka kai mashi. Yanzu duka nauyi ciyarwa da shayarwa da lafiya da kulawa da addini ya tashi daga kan ainihin waliyan Maryam, ya koma zuwa kan ainihin shi Usman. Ina ba mun gane. Kuma ka ce mashi ji tsoron Allah, ya riƙe ta da amana. Ya ji tsoron Allah kamar da aka bashi, aka ɗauke ta da tarbiyyar ta aka bashi, to riƙe ta da amana. Allah madaukakin sai albarka. Haka malam yan bismillah.
To, alhamdulillah, kafin mu yi addu'a, ƙara tajdidi akan wannan amana da aka baiwa shi wannan bawan Allah. Al'ada ta nuna idan aka ɗaura aure sai kaga an je ana ma ango murna, samari ana tafawa, ‘yan uwa suna buɗa. To, abin da ya kamata mu lura da shi shine, yau ga Malam Nura yana shelantawa a gaban al'umma amanan Mariya da take wuyan shi na karantar da ita addini da kula da mutuncinta da tarbiyyanta, ciyar da ita tufafinta, sa ido akan abin da zai kai ya komo na buƙatocinta. Yana shelanta mana muna ji kuma mun ji. Ya tashi daga wuyan shi, ya hau wuyan wannan ango. Wannan amanan da muke kallo, wallahi Allah zai tambaya a kanta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan Innahu kana zaluman jahula. Da aka yi wa sama tayin ɗaukan amana, aka yi wa ƙasa, aka yi wa duwatsu, da suka jinjina nauyin amana, sun san za a yi tambaya a kanta, suka ce, "Allah, ba za mu iya ba." Da aka waiwayo ɗan adam, ɗan adam ga amanar da sama ko sammai da ƙasa da duwatsu suka kasa ɗauka, ɗan adam za ka ɗauka? Dandanan sai ya gammo ya ce, "Allah, a ɗora mani." Sai Allah ta'ala sai ya ce, "Innahu kana zaluman jahula." Mutum ne mai yawan zalunci kuma mutum ne mai yawan jahilci. Don haka nan da shi wannan sabon ango da sauran magidanta, mu sani aure amana ce, ba ganima ba ce. Allah zai tambaya a kanta. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, "Ma min abdin yastar'ihu Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Idan aka ba mutum a jagorancin wata al'umma, iyalinsa ne ko 'ya'yansa ko wasu mutane da ke ƙarƙashinsa, sai bai tsaya ya kula musu da masalih ɗin rayuwarsu da amana da ke wuyan shi ba, har ajali ya ishe shi a haka, manzon Allah ce Allah zai haramta mai shiga aljanna. Ango, lallai Allah ta'ala yau ya ɗora maka aiki a wuyanka, ka ɗauki amana mai nauyi, addinin Mariya da mutuncinta da tarbiyyanta da bukatocinta da gurin kwanciyanta da dukkanin abin da ɗiya mace take da bukatuwa a wajen ɗa namiji a matsayin na halaliya, yau ya hau wuyanka. Muna addu'a Allah ta'ala ya taimake ka wajen sauke wannan nauyi. Mu ma da Allah ta'ala ka ɗora mana nauyi tun tale-tale, Allah ta'ala ka taimake mu wajen saukewa. Waɗanda suke da zuri'a ‘ya'ya mata, Allah ta'ala ka hore musu su aurar cikin mutunci. Masu neman aure, Allah ta'ala ka aurar da su cikin aminci. ‘Yan uwa, mai salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mai addu'a, mu karanta Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل علينا رحمتك يا رب العالمين. اللهم خذ بناصيتنا إلى ما تحب وترضى يا حي يا قيوم. اللهم سهل لنا كل عسير يا رب العالمين. اللهم سهل لنا كل عسير يا رب العالمين. اللهم سهل لنا كل عسير يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna addu'a Allah ta'ala ya samu wannan aure albarka. Alkhairan da ke shiga ɗakin aure, Allah ta'ala ka azurta shi samu. Allah ta'ala, fitintunu da ke shiga ɗakunan aure, Allah ta'ala ka kare su. Fitintunun zamani na kallace-kallace da na abokai da na ƙawaye, Allah ta'ala ka tsare su. Waɗanda suka zo daga nesan wuri, Allah ka amintar da su hanya wajen komawa. Mu da muke gida, Allah ta'ala ka amintar da mu ya Allah. Yankoki da ba su cikin zaman lafiya na fitintunun barayi da 'yan bindiga, Allah ta'ala ka amintar da su. Allah mun tuba, Allah mun tuba, laifukan da muka yi maka Allah ka gafarta mana. Tsananin rayuwa Allah ka tausaya mana. Lalacewar tarbiyya, Allah ta'ala ka taimake mu wajen taimaka mana, wajen taimaka mana ƴaƴayenmu wajen natsuwa a cikin addini. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, Jamilu Boshe suna na ɗan autan malaba na garin Katsina. Kamar da kuke gani, ga mu a wurin wannan ɗaurin aure na wannan yaro Usman, kuma cikin iyawar Allah gashi malamai sun gudanar da wannan ɗaurin aure. Gashi za ku ji daga bakin wannan imamu da ya gudanar da wannan ɗaurin aure. Mu ne maka barka da wannan lokaci.
Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, za mu so mu ji sunan malam.
To, sunana Imam Muhammad Kabir Mika'il Ashikawi Zaria.
Alhamdulillah, akramakallahu, gashi mun ji kayi bayani mai ratsa zuciya ƙwarai, kuma an sani cewa kamar yadda ka faɗi cewa aure ba ganima ba ne, ibada ne. Kuma mun sani Allah yana cewa arjalu qawwamun 'alal nisa'i Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Malam, ko akwai wani fashin baki da za a yi ma ango akan wannan aya saboda a ƙara jan kunnen shi ko jan hankalin shi game da wannan amana kuntume mai da Allah ya bashi?
To, kaga shi aure, daga lokacin da aka ce an baiwa ɗa namiji auren ɗiya mace, to an ɗauko mashi wani abu ne mai rauni aka bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hunna naqisatu aqlin wa dini. Mata mutane ne masu rauni a addininsu, akwai abin da kan bijiro musu duk wata na al'ada wanda ba sa cika sallolinsu, sannan kuma a hankalinsu yana samun raguwa, shekaru na ƙaruwa, hankali na raguwa. Sannan ko da ka kalla, ko da a wajen rabon gado, suna samun rabin kason ɗa namiji ne, ko a wajen shaida a kotu mata biyu ne suke tsayawa a matsayin mutum ɗaya. To yanzu shi wannan ango, babban wasiyan da zan mashi shine ya kalli rayuwar aure a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗabbaka shi a gidansa, sai ya zauna lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mafificin ku, mafi alherin ku shine wanda ya zamo mafi alheri ga iyalansa. Manzon Allah sai ce kuma ni ne mafi alheri a cikin iyalai na gaba ɗaya, a bisa duk dubi da sauran al'umma baki ɗaya. Don haka shi wannan ango, yadda Allah ta'ala ya bashi rujula, to ya tsare abin da ke wajen gida. Al'asulu fin rijali al-buruz wal aslu fin nisa'i al-julus. Asali maza su a waje aka san su, asali mata su a cikin gida aka san su a zaune. To ya tsara wannan amana, duk abin da zai kai ya komo na fita waje a nemo, ya ji tsoron Allah shi ya je ya nemo. Ita kuma ɗiya mace, mata tasa ta tsare mai amanan cikin gida. Akwai wata tambaya da babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Allah ya ƙara mai lafiya. Lokacin da ya zo nan ABU ya wata lacce. Ya kalli professors da daktoci a zaune a tiyata hall. Sai ce abun mamaki, ga wata tambaya zan yi. Ya ce inda za a tambayi professors ɗin nan dukansu da Allah menene qualification ɗin iyayensu mata, sai ya ce da wahala a samu wacce ta secondary ko ta NCE ko diploma. Ya ce to amma abun mamaki, ya aka yi mata na da da ba su yi digiri ba, ba su yi NCE ba, ba su diploma ba, ba su primary ba ma galiban su, amma suka kyankyaso professors?
Gaskiya ne, ya kamata a tambaya.
Ya ce kuma yanzu matayenmu mafiya yawansu yanzu sun yi digiri, sun yi masters, sun yi PhD, sun ma fita waje sun yi karatu, ko ba ka har ma sun yi service. Ya ce to amma me yasa su kuma suke haifo mana 'yan ƙwaya da 'yan shaye-shaye?
La hawla wala quwwata illa billah. Ya kamata a tambaya.
Waɗancan ba su yi karatu ba suna haifo nagartattu, waɗannan sun yi karatu suna haifo waɗanda al'umma suke fama da damuwa. Su ce abu ɗaya ne, amsa ɗaya ne. Waɗancan matan sun tsare nauyinsu da Allah ya ba su na cikin gida, na tarbiyyar 'ya'ya gida.
Wannan haƙƙin da aka yi magana na baya.
Na baya, sai suka samar da natija mai kyau da al'umma suke cin gajiyarta. Matan yanzu su kuma sun fice daga gida, sun bar wa nani da mutanen anguwa renon yara. Sai ya zamo nani ta nana ma yaro tsiya, al'umman anguwa su dinga fesa wa mutane, yaran mutane viruses. Sai ya zamo Ɗabi'un ba na gidan ba.
Ɗabi'un da ba na gidan ba.
Mai gida ƙarfe 7 ya fita, uwar gida ita ma ta fita, kowanne tafi aikin ofis. Yaran su wa suka barwa amanan tarbiyya? Don haka nan bawan Allah nan, ina ƙara tunatar da kai cewa al-aslu fil rijal al-buruz Wal aslu fin nisa al julus. Ya tabbatar da ita ta zauna a cikin gidanta, shi ya fita ya nemo abin da ke waje. Muna musu addu'a, Allah ya musu albarka.
Akaramakallahu, a ƙarshe, saboda bayanan naka akwai gwalagwalai ciki wanda ya kamata a ce an tsinkayo da su saboda mutane su amfana. Ta ɓangaren ita kuma mata, Allah yana cewa lahunna mislu lazi alaihinna bil ma'ruf amma wal rijali alaihinna daraja. Ita kuma wanda kira zaka yi ga ita wannan abokiyar rayuwa ta shi?
To, ita wannan ya tamu, ina da yaƙini da tabbaci ta fito daga cikin mambakun safi. Malam Muhammad Sani almajiri ne, abokinmu ne, ɗan makaranta ne, tare muka yi karatu. Mahaddicin Alkur'ani ne, kuma yana ƙoƙarin tarbiyyantar da 'ya'yansa wannan turba, kamar yadda shi ma ya taso daga gidan dattawa, tare da cewa yarinyar ba a nan ta taso ba, a can Katsina ta yi rayuwa. To, can ma ta yi rayuwa ne a gidan tarbiyya. Kuma wannan ɗabi'u da wannan tarbiyyar da aka gani ne akan sha'awa ma a aure ta. To Mariya, wasiya mai tsada, kar ki ba mu kunya, ki tabbatar da irin abin da aka koyar da ki shi za ki nuna ma wannan mai gida. Abin nan da ya tsammani zai gani, to ya gan shi duk cika, ya gan shi duk cika. Ki riƙe shi a matsayin yaya, a wani ɓangare a matsayin uba, a wani ɓangare a matsayin miji.
Matakai uku.
Matakai uku. Yaushe ne za ki riƙe shi a matsayin uba? Saboda yanzu ya ɗaran ma mahaifinki shi. Ba kalla, kin yi shekara bai wuce 10 ba a hannun iyayenki. In za ki shekaru 60 a duniya ko 70 ko 100, a hannun wannan bawan Allah zaki.
Nashi sun fi yawa.
Nashi sun fi yawa. Inda za ki zo gidan babanki zai ce lafiya? Ashe kenan an sallama ki gidan wannan bawan Allah. Inda babanki zai rasu, kwana 3 shari'a ta lamunce miki ki nuna damuwarki. Shi ko wannan sai kin mai takaba wajen wata 4 da kwana 10. Don haka nan aljannanki tana da alaƙa da mu'amalar da zaki da wannan bawan Allah. In kin so ki samu aljanna, to ki tsare ma wannan bawan Allah haƙoƙinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at ba'alaha wa hafizat farjaha, qila laha udkhulil janna min ayyi abwabil jannati shi'ti. Abubuwa guda huɗu: idan mace ta tsara sallolin ta biyar, ta azumci watan Ramadana ɗinta, ta yi wa mai gidanta ɗa'a a bisa ibada, a bisa gaskiya da gaskiya, sannan ta tsare matintikanta, ma'ana ta tsare mutuncin kanta, to a lahira za a shelanta mata ta zaɓi aljannan da take so ta shiga. Ashe aljannan ki yana da alaƙa da ɗakin aurenki. Mariya, ki nemi kusancinki ga Allah ta hanyar tsare wannan amana. Kar ki ji an ce an ɗora mashi amana, ke ma akwai naki amana. Manzon Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Da ya zo ya ce akwai gaban da ya ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Don haka nan za a yi miki tambaya akan mu'amalar da zaki da wannan bawan Allah. Ki riƙi iyayensa a matsayin iyaye, ki riƙi ƴan uwansa a matsayin ƴan uwa, dukiyarsa ki tsare mai ita. Idan kika lura baya son mu'amalar ki da wasu, to ki tsinke wannan mu'amala. Sannan duk abin da yake so, ma daman ya halasta, ki aiwatar mashi. Muna addu'a wannan aure Allah mai albarka, Allah mai albarka, Allah mai albarka.
To malam, muna godiya, Allah ya sa ka koma gida lafiya. Mun gode sosai, Allah ya saka. Kan tsaida man wannan, bari in aje microphone ɗin haka rikewa hannu zaka gani. Akramakallahu, mune maka barka da wannan lokaci.
To, masha Allah.
Da farko za mu so mu ji tare da wa muke.
Sunana Muhammad Sabiu Ahmad.
Na'am. To Malam Muhammad Sabiu Ahmad, gashi kai ka ɗaura wannan aure, kusan ku ne jagorori na wannan farfajiya inda ake gudanar da wannan ibada. Kuma mun ji kayi nasihohi ƙwarai da gaske. Wani lokaci zaka ji idan aka yi aure, manya irin ku sukan ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri.
Ya za ka kwatanta wannan haƙurin da ake yawan magana a auratayya?
To, shi dalili saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara da nasiha a cikin hadisi sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita mace an halicce ta daga ainihin karkatatta a wajen. Lan tastaqima laka ala tariqa. Don haka ba za ta miƙe ma daidai ba straight. Ba haka ba? Saboda kasan Annabi ya ce wa iz istamta'ata biha istamta'a biha wa biha iwaj. In za ka ji daɗi da ita ka ji daɗi, amma dai karkatar nan tana nan. Sai Annabi ya ce fattausu bin nisa'i khaira. Don haka yi musu wasiya da alheri. Saboda kaga saboda yanayin sanin halin su da ɗabi'un su da raunin su. Ka gane ko? Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda butulcin su, ya ce na leka a cikin aljanna na ga mafi yawa ma abin nan yan aljanna, na duba cikin aljanna na ga mafi yan aljanna talakawa ne. Na duba cikin wuta na ga mafi yawa da mata ne. Sai wata mata ce, saboda me ya manzon Allah? Ya ce saboda butulcin ku. Domin mace yanzu zaka duk zaka yi mata alkhairai da yawa, amma yanzu zaka mata ɗaya za ta ce ba ka taɓa min alkhairi ba. Sai ce wannan dalilin shine kai ku shine kai ku a cikin wannan halin. To don haka saboda Allah ya san raunin su da ɗabi'un su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to karkatan nan tana nan, don haka mata mai masa abin nan wasiya da alheri. Wani malamin da ya zo na yana mana fassara wannan hadisi sai ce kamar mota ne, kamar sitarin mota ne. Ya ce misali yanzu in zaka je Kano, yanzu in ka ce zaka saita nan da Kano kawai, sai ka ce nan ne Kano, ko ba haka ba? Ka sa giya sai ka ɗauki mota, me zai faru? Ko dai a faɗa rami ko abu yi abin ko haka. Ya ce to haka mace take. Ya ce amma in ka lokacin da kake tafiya kana juyo sitarin a hankali, in ka wajen kwana ka yi a haka, in ka zai kai ka Kano lafiya. Ya ce to haka mata suke. Da ita mata mace rigima da tashin hankali da faɗa bayi mata. A gane ku ba ta mata duk lokacin da in ta abin da in ka ce mata kaza, kai mata rigima, to in ta saba da wannan rigima, to zaka mata kuma ma abin nan ba ta jin tsoronta. Amma duk halin da ke da mace saboda raunin su, yanzu na kaddara ku yi faɗa da ya kuka, kila ma ka da ke ta. A gane ku yanzu in ka so cikin minti 5 ka da sai da a cikin da in ka so ku da saboda raunin da Allah ya musu. Ina ba ta mun gane. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya ba mu wannan shawari ga yadda za mu ainihin mu'amalance su, saboda su kaman bayi ne a ƙarƙashin mu.
A ƙarshe malam, ta ɓangaren su matan, ya kamata mace ta zanna da mijinta a gidanta na auratayya? Domin cikin bayanin da ɗan uwa ya yi, Malam Imamu ya faɗi cewa mata aljanna su tana ƙarƙashin ƙafafun mazajen su ne, kuma a cikin ayoyin da ya kai ya ce inna ardinal amanata ila ala sama'i wal ardi fa abaina an yahmilna da sauransu dai. Kuma gashi ɗan adam ya ɗauki wannan amana, wata nasiha ya kamata a yi ma amarya a matsayin ta na ta shiga wannan sabuwar rayuwa ta?
Na'am, to ne sai da zai mata amarya, na farko dai ta ji tsoron Allah. Daga cikin abubuwan miji na da haƙƙi da kiyaye mishi haƙƙin shi. Abu na farko, wato kar ta saki ta shigar da wani a cikin gidan shi ba da izinin shi ba. Kar ta sake ta zaunar da wani a saman shi shi ba da izinin shi ba. Sannan kuma wajibinta ne ta kare mashi dukiya. Kar ta sake ta yi mashi ɓanna ko ta ɗauka ta ba ba da izinin shi ba. Haka idan Allah ya ba da ‘ya'ya zuriya, wajibi ne ta riƙe wannan amana da Allah ya ɗora musu na ainihin tarbiyyarsu. Sannan kuma duk abin da ya shafi sirrin mijin, wajibi ne ta ainihin kiyaye sirrin mijin, domin kar ta zo tana yaɗa sirrinsa. Sannan kuma sai ta yi hankuri da ainihin abin da ya samu. Dan abin da ya samu ta in ya kawo ta amsa, ta yi murna kuma ta yi mashi addu'a. An gane ko? To kar ta kasance mai rena arziki, domin shi al'amari hannun Allah yake. Kowa da domin ko Allah ce kowa na ciya gwargwadon arzikinsa, ko ba haka ba? Wanda Allah ya hukunta mashi shi ma gwargwadon arzikin shi. Sannan kuma kar ta kalli yanayin mijinta in mai rauni ne, kar ta rinka kallon waɗansu masu hali da rinka na ai wance mijinta ya sai mata atamfa ta 100,000 kaza, ita du ni kuma ka so ma atamfa ta 30,000 ko ta 20,000. A'a, ta kalli halin shi, ko ba haka ba? Ta kalli halin shi, kar ta kalli a'a irin abin da ake ci gidan suwa ne, mu kuma ba ma ci, kullum suna cin nama, suna cin soyayyen kifi, suna kaza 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 kaza, ban sani ba, duba, ban sani ba, a gane ko kaza ko kaza da sauransu. To wannan kuskure ne, ko ba haka ba? Kullum ta kalli yadda halin mijinta yake, ko ba haka ba? Domin ita rayuwa haka take. Allah maɗaukakin sarki da ya halicci duniyar Bai halicci kowa da ɗaya da kowa ba. Don haka sai daga cikin hikima ta Allah sai talakawa, sai na tsaka-tsaki, sai masu kuɗi, sai masu mulki. A gane ko? To don haka yi sai sarakai, saboda hikima ta Allah, saboda akwai hikima ta cuɗeɗeniya a lokacin da su wannan talakawan ta hanyar ne za su samu kuɗin za su ci abinci, kila za a yi gini, kila za a yi noma, kila za a yi kaza, za a yi kaza kaza. Amma da Allah ya so da in yi duniyar kowa mai kuɗi ne ko kowa basarake ne, to kaga ai duniya akwai matsala, ba ni da wani shara.
Wanda zai wani kwasan.
Yawwa, da sauransu, da sauran abubuwan da sauransu. Da amma hikima ta Allah to sai tsara abin haka. Don haka kullum abin da ake so mutum ya rinka kallon mustawa shi, ba mustawa ne ba. Wannan shine nasihar da nake mata, ta ji tsoron Allah da kiyaye wannan. Kuma lalle shawarar da nake ba da, mace ita take ainihin wato ɗauki tunanin mijinta, ba sai ta je wajen boka ba, ba sai ta je wajen kaza ba. A gane ko? Biyayya.
Sai zuciyar shi lokacin da
Yawwa, biyayya, ko ba haka ba? Da ba da hankuri in an ame laifi, da kwantar da kai, da lallashi. Wannan shi ke tafi da miji. Wannan shi za miji duk abin da ta ce wallahi zai je yayi.
Sai ta zama likitan shi.
Wani sai zama da ita kaɗai kawai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Sai ka ga wallahi bai da shi, amma ta ce, "Mai gida, yau ina jin kwaɗayi ya da zan ci kaza." Za ka ce to shi ke ma matsala, wallahi sai ya je ya ciwo bashi ya kawo.
La hawla wala quwwata.
Saboda Yawwa.
ya zama nata.
A gane ko? Yawa, to don haka ina fatan wannan ya tamu ta ɗauki wannan shawari ta bi ainihin wannan, insha Allah za ta ga haske a cikin rayuwarta.
Alhamdulillah, to gata malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi, mun gode.